Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Ya ibada, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Amin. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na Safiya Mrs. Jemon. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 11. Kafin ya isa gida, ya tsaya a wurin mai sai da kayan fruit, aka zuba masa a ledoji biyu na Ummi da Umma. Duk haushin Umma da yake ji bai hana shi yi mata alkhairi ba. Wannan kuwa cikin tarbiyyar Ummi ce, don tana yawan tunasar da su muhimmancin yin alkhairi ga macuci. Takan ce ladar mutum na ga Allah. Tamkar sihiri haka burinsa na son tuhumar Umma ya bi iska sadda ya iso gida. Dan neman magana yayi ya rasa a ransa, cikin haka ya ƙarasa harabar gidan. Yana ta son tuno abin da ya ci wa alwashin aiwatarwa da zarar ya iso gida, amma tunowa ya gagare sa. Salima ya hango can nesa zaune ƙasar bishiyar umbrella. A sannu ya isa wurin ya zauna gefenta. Ita kam ko sanin ya iso wurin ba ta yi ba. Ganin ta yi nisa cikin tunani sai ya ce, "Kina lafiya kuwa ƙanwata?" Firgigit ta yi ta zabura tare da ta zabura za ta ruga, ya yi hanzarin riƙo hannunta ya zaunar. "Yaya, ka bani tsoro wallahi, sam ban ji zuwarka ba." Ta ya za ki ji ni alhalin kin faɗa kogin sana'ar karatun wasiƙar jaki? Sosa hancinta ta yi cike da tarin damuwa ta ce, "Yaya, lamarin Abba da Ummi ne ke taɓa min zuciya. Wani abu ya kuma faruwa ne bayan Dada ta yi wa lamarin tufka hanci?" Ai tijara ya yi wa Ummi bayan gama wayarsa da Dada. Wallahi tamkar zai doke ta, wai ta haɗa shi da mahaifiyarsa na son yi masa baki. Kai, lamarin tijara dai kala-kala, kuma a gaban Umma, sannan abin takaici ta ƙi yin magana. Ganin komi na iya faruwa, sai ni da Yaya Bello muka riƙe Ummi muna kuka, kan dole Abba ya bar wurin. Sai kuwa ciwon Ummi ya motsa, sai da na kira doctor ya bata taimakon gaggawa. Yanzu haka barci ta samu. Sai na fito waje sakamakon maganganun da Umma ke saki mara daɗin ji. Gashi bana son karya alƙawarin da na yi wa Ummi na cewa na daina maida mata da martani akan abin da take yi, domin yin hakan matsala ne a gare ni a matsayinta na mahaifiyata. Kin kyauta kam da kika yi tunanin hakan, yanzu taso ki miƙa wannan ɗakin Ummi, ni sai na kai wa Umman nata da kaina. Miƙawa suka yi a tare zuwa ciki suna ci gaba da tattauna matsalar. Bello, na ce ka ɓace min da gani tun kafin in ɗauki mataki a kanka. Umma, ba zan yi shiru da cewa ki ji tsoron Allah ba. Ki sani in kin samu nasara a duniya, to kishiyarta na jiran ki a ranar da babu tsimi da dabara sai na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka ki gyara kuranki tun kafin ranar ta riske ki. Ka ci gidanku Bello, wallahi in har ka sake yi min magana makamancin wannan, Allah ya isa tsakanina da kai. Umma, daga faɗar gaskiya sai ki get out. Jiki a saɓule ya rusuna. Afuwan Umma, Allah ya huci zuciyarki. Ɗauke kai ta yi, ganin haka sai ya fito cikin rashin kuzari. Da Bashir ya ci karo tsaye a bakin ƙofar shiga ɗakin, kuma yanayinsa ya nuna ya ji tattaunawarsa da Umma. "Tafi ɗakina ka jira ni," Bashir ya ce da shi, ba tare da ya amsa ba ya wuce yana goge fuskansa. Bashir ya kuma gasgata zancen Dada, inda ta kira Umma da mai fuska biyu, domin sadda ya shiga tana huci ne na tarin masifa, amma tana ganinsa ta washe baki ta kauda dukkan ɓacin ran da take ciki, ta maye gurbinsa da walwala. Shi ma cikin walwalan ya zauna suka gaisa, sannan ya miƙa mata ledar hannunsa, ta amsa tana sanya mishi albarka, wanda a baɗini tsine masa take yi. Bai jima ba ya fito zuciyarsa cike da mamakin sabbin halin da Umma ta fito masu. Kallo ɗaya ta yi mata ta gano ta yi kuka. Damuwa kan wannan dama ba abin tuhumar ta bace, don kwanakin nan cikinsa take. Ummi, me ya kuma faruwa? Na ga idanunki kamar kin yi kuka. Babu komi daughter, ina dai tuna matsalolina ne Wanda suke neman sanya ni cikin mugun hali. Ta ɓoye mata wayar da suka gama da 'ya'yanta Ishaq jin Abu Sufyan bai zo wurinsa ba, sai da ta tambaye shi dalilin ta kuwa na yin haka shine ganin ita kaɗai ta damu da lamarin abin, haka ita kaɗai za ta yi jimaminta ba tare da kowa ya sani ba. Ki yi haƙuri Ummi, domin mai haƙuri shi ke da riba. To Salima, Allah ya ƙara mana haƙuri mara iyaka. Amin. Ga fruit Yaya Bashir ya sayo miki. Na gode, Allah yi albarka. Sai ki raba biyu ki kai wa umman shi. Idanu Salima ta zuba mata cike da mamakin halinta, sam ba ta taɓa riƙe mutum a ranta, duk girman laifin da ya yi mata tana iya yi masa alkhairi. Ko baki ji me na ce ba ne Salima? Ajiyar zuciya ta sauke tare da amsa, na ji ki Ummi, amma wannan naki ne ke kaɗai, sabida leda biyu ya sayo ya tafi kaiwa Umma nata da kanshi. Ok, to ɗibar min komi kaɗan ki wanko min, wataƙila su zan iya shan su ba tare da sun dawo min ba. To Ummi, ba ni mintoci 2 kacal. Bayan ta Ummi ta bi da kallo cikin cije lips. Allah ya albarkaci rayuwarki Salima. Haƙiƙa kin cika 'yar halas mai mai da kairan sosai, kike da matsayi mai girma a ruhina, domin ganin ki kaɗai yakan ɗebe min kewar abu. Ni ma Ummi ki san min wuri a ruhin ko da bai kai wanda kika ba wa Salima ba. A hanzarce ta kalli ƙofar shigowa. Sai ta faɗaɗa walwalarta tare da miƙa masa hannu, ya taho a hankali ya kama hannun ya manna a ƙirjinsa ya furta, ina son ki Ummi, don Allah ki yafe min in na ɓata miki, wallahi ba da sani na na aikata ba. Baka yi min komai ba Bashir, na dai gode da kulawanku ainun, Allah ya biya ku da aljanna. Amin summa amin ummin mu. A tare suka saki murmushi daidai da shigowar Salima ta ajiye tire ɗin gaban Ummi. Saukowa saman rug ta yi su ma ta umarce su duk su zauna su sha a tare don samun albarkan juna. A haka Bello ya shigo ya same su cikin nishaɗi, shi ma ya shiga ciki. Ganin su haɗe wuri ɗaya sai mikin ciwon rashin Abu Sufyan ya taso mata, amma sai ta hana mishi tasiri ta hanyar jan kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranta. Da sallama ta shigo cike da karaɗi tana faɗin, Ummi na, na dawo yau da wuri muka tashi sabida babu lesson. Amsa sallamar suka yi a tare, zama ta yi saman cinyar Ummi, sai ta kalli Salima ta ƙyalƙyale da dariya, ta kuma kallon Bashir na ma ta kuma sanya dariya. Su dai kallonta suke ba tare da sun ce mata komi ba. Yace anya kina ras kuwa? Ni kam lafiya lau nake yaya Bello. To me kike yi wa dariya haka? Tasowa ta ta raɗa masa magana a kunne. Ai kam ya ware idanu yana duban Salima da Bashir, sai kuma ya yi dariya yana cewa, ni ma haka na lura fa ƙanwata. Harara Salima ta zabga masa yayin da Bashir riƙe kunninsa yana cewa, ya faɗa min gulman da ta yi maka ko in cire maka kunnin jin gulman. Wayyo yaya sake shi, zan faɗa da kaina, dama ce masa na yi kai da Anti Salima kun yi kyau kamar mata da miji. Duk idanu suka zuba mata, Bello ya matsa gefe na ci gaba da dariya. A tare suka dubi Ummi wacce ke murmushi cikin tsotson lemu da alama kalami ya faranta mata rai. Wannan kenan. A gefen Abba kuwa sai bayan ya bar gidan hankalinsa ya dawo cikin jikinsa, inda ya ta neman dalilin da yasa yake ɓata wa Ummi rai, amma ya rasa samo amsa. Haƙiƙa ina buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa, ya yi furucin cikin cike da damuwa. Ka dage da addu'a tare da nafilfilin dare, wataƙila matsalolinka su ragu. Wani shashi na zuciyarsa ya ba shi shawara. Hakan zan soma insha Allahu, ya amsa cikin ƙwarin gwiwa. Hamma, maganar me kuke yi jiya cikin dare kai da Baffa? Me kika ji muna cewa? Ni kan ban ji komai ba, amma dai na farka na ji muryar Baffa yana magana kamar mai ba da tarihi, amma sam ban fahimci komai ba har na koma barci. Good, hakan yayi kyau. Maganin mai sanya idanu a abin da bai shafe shi ba kenan, kuma wata rana sai kin kurumce in har kina sauraron lamuran da ba a sako ki ciki ba.
Idanu waje take dubansa, alamun tsoro ya bayyana ƙarara a cikinsu. Murmusawa ya yi cikin gyaɗa mata kai alamun ba ta tabbaci. Kai wallahi na daina, ba zan kuma sauraron hiran da babu ruwana a ciki ba. Da kyau ƙanwata. Tura baki ta yi ganin yana yi mata dariya. Ina da ƙanwa mai yanayi da ke, hatta hasken fatar ku iri ɗaya, sai dai ita masuraciya ce, sannan ga son wasa, kuma ba a gulma a gabanta don tana ganin wanda ake yin zancen nasa za ta fallasa komi. Ina mugun son ta ita da Ummina, amma yanzu sun yi min nisa, nisan da ban san sadda zan sadu da su ba. Abun mamaki sai ya ga Maryama ta haɗare tare da juya masa baya. Ƙanwata, ba kya son my little Ayusha da Ummina ko? Shiru ta yi masa, ya juyo da ita suna fuskantar juna. Maryama, ki sani duk mai zama da Abu Sufyan dole ne ya so zuri'arsa baki ɗaya. Ko sakewar da kika ga na yi miki duk dan kina ɗebe min kewar Lil Ayusha ce. Lokuta da dama ina shiga mamaki na ganin wasu daga cikin ɗabi'unki suna kama da nata, amma sai gashi daga jin labarinta kin nuna ba kya son ta. Ni kan Hamma, baka ji na ce ba na son danginka ba, kawai haushi na ji sadda ka ce kana son ƙanwarka, ni kuma baka taɓa ce min hakan ba. Riƙe baki yayi cike da mamakin kalamanta. Sake haɗa rai ta yi, idanunta har sun cicciko da hawaye. I'm sorry dear, Abu Sufyan yana son ki so mara misaltuwa, da fatan ke ma za ki so shi fiye da wanda yake yi miki. Sai ga Maryamu ta washe baki har da tsalle ta faɗa jikinsa tana ƙyalƙyala dariya, shi ma dariya ya cike da jin daɗi. Ina son Hamma na sosai kuma ba zan taɓa ƙinsa ba. Alƙawari fa Maryama. Ina ɗauke shi da hannu 12. Fuskanta ya tallabe cikin tafin hannunsa ya ce, wata rana za mu tuna kalaman nan. Allah ya sa lokacin ba za ki musanta shi ba. Amin, ta amsa cike da yarinta. Ɗauko littafin ki mu je bakin ƙorama mu yi tilawar littafin don na ga kina ja ta fanninsa. Da sauri ta tashi ta ɗauko, suka fice suna hiransu tamkar yana yi da wata babban budurwa. Bayan kammala karatun nasu sai ya ce ta zo su shiga cikin dajin da ke gefen ƙorama inda lambun Baffa yake, wanda ke ɗauke da shuke-shuken kayan lambu da na marmari. A'a Hamma, kada mu shiga ciki saboda na hango kamar doki a ciki. Doki kuma? I, Allah ya shiga lokacin muna karatu. Shiru yayi yana jin tsigar jikinsa na tashi. Jikin Maryama ne ya soma rawa, ganin haka yayi hanzarin janyo ta ya rungume, bakinsa ɗauke da addu'ar neman tsari daga shaiɗanu. Sautin fitar tsaki ya ji a gefensa, sai kuma sautin takun doki ya nausa cikin dajin da ke nesa da su. Hamdala ya soma jerawa. A sannu Maryama ta ɗago kanta ta tsira masa idanu tamkar yau ta soma ganinsa. Hura mata iskan baki sai idanu ta lumshe, da sauri ta koma ta yi lamo a jikinsa. Hamma, ina son koyon girke-girke irin na 'yan gayu, haka ina son iya karatu da rubutu, kuma ina da burin rayuwa a birni. Ko Allah zai sa in haɗu da matan nan 'yar gayu ta mafarkina, in rarrashe ta in ba ta haƙuri. Ka ce min baya da kyau, yana cinye iyaye. Za ki iya girki ƙanwata, shi ma karatun za ki iya insha Allahu. Gobe zan bi Baffa kasuwar Maraɗi don in siyo miki littattafan koyon girki da na karatu har ma da kayan daɗi irin na 'yan gayu. Na gode Hamma, amma yaushe za ka kai ni birni in haɗu da maman nan ta mafarkina? Tana so na sosai, ni ma ina son ta kamar yadda nake son Baffa na. Murmushi ya yi mata don ba shi da amsar bata, kuma yana zargin mahaifiyarsa ce take gani cikin barcinta. A take shi ma son ganin Ummi ya ɗarsu a ransa, lamarin da ya sanya shi zubar hawaye, amma bai bari Maryama ta gani ba. Ya yi hanzarin gogewa tare da matse ta gam a jikinsa. Ba su bar wurin ba sai dab da magriba, bayan sun ɗebo kayan marmari dangin aful, gwaiba, ayaba, gwanda da mangwaro. A daren ranar suka sanya Baffa a gaba da magiya akan ya amince Abu Sufyan ya bi shi cin kasuwar Maraɗi, akan dole ya amince musu jin abin da zai kai shi don amfanin Maryama ce. Washe gari suka shiga mota a kori kura mai buɗaɗɗiyar bayan nan wacce takan zo Rigar duk bayan mako ɗaya ɗaukan shanu ta kai kasuwa. Ranar Maryamu a gidan Arɗo ta yini cike da kewar Abu Sufyan, sabida tun da suka haɗu ba su taɓa nesa da juna. Tana zuba idanun jiran dawowarsu har ta sare ganin har an kira sallar magriba ba su dawo ba, sai kawai ta kwanta cikin ɗakin Dada Asabe ta soma rera kuka. Alhamdulillah, a nan za mu dakata, sai kuma a shiri na gaban Allah ya kai mu. Bisalam.